Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba. Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bambam ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba. Dan shi tukwici na so.
Yanzu Alhaji, haka yarinyar nan za ta yi mana? Lalle yarinyar nan ba ta da kirki.
Ni za ta ɓata wa suna?
Gaskiya Alhaji, ban taɓa tunanin za ta yi haka ba, domin gaskiya ni ban tsammanin wayanta ya kai haka ba.
Wayanta ya ƙare daga yanzu.
Alhaji, ni zan je gurin mutanen nan, ba sai ka je ba.
Dole sai na je. Domin wannan shine na farko da wani ƙasƙantaccen mutum na ƙasan ƙasa na ya taɓa mu.
To amma dai babu matsala ko Alhaji?
Akwai matsala, sai na je dole.
Hai, Alhaji, yarinyar nan ta jiƙa mana aiki.
Ka shirya. Za mu amsa gayyatar anti-corruption.
To Alhaji, ita yarinya ya zami da ita?
Kashe ta zami.
Kisa Alhaji?
Kisa kuma Alhaji?
Kwarai.
Kisa ba abun wasa bane Alhaji. Ina ga mu bi abun nan a hankali.
Na gama magana, yau zan ba da kwangilar kashe ta.
Kana nan abinka. Ba ka yi tsammanin ganina ba ko?
Kinga, Resha, da Allah ki fahimta.
Ai na fahimta. Shekara 6 kenan da fahimtar abin da kake son ka fahimtar da ni yanzu. Me kuma kake so in fahimta?
Resha, nan ofis ɗina ne, gashi kuma kin ji. Saboda haka dan Allah abin da ya faru mu bar shi. Mu tsaya mu fahimci juna ni da ke.
Me yasa mutane ba su da kirki? Me yasa a yanzu babu wanda zai iya taimakon ka? Sai dai in zai samu wani abu daga gare ka.
Ki haƙuri Resha, dan Allah.
Ba zan sake zama a inda kake ba. Ka je kai da Allah, kuma bana buƙatar sake ganin ka a rayuwata. Abin da ka yi min kuma za ka ga sakamakon shi.
Da Resha. Da Allah ki koma ki zauna mu magana. Abin da ya faru ya riga ya faru. Kada ki mai da hannun agogo baya. Resha, Resha, Resha.
Gaskiya ne abokina. Allah shine mai ɗaukaka a lokacin da ya so akan wanda ya so.
Gaskiya ne magana ka abokina.
Hello?
Ka kyauta.
Hajiya, me ya faru?
Kana wani abu ne yanzu?
Ganin ki yafi mun komai muhimmanci, ranki ya daɗe.
In ba wani abu kake ba, ina so ka zo gidan rediyo ka same ni yanzu.
Yanzu yanzu?
Eh, yanzu.
An gama ranki ya daɗe, amma zan biya gida in kai saƙo, sannan sai in shirya sai in zo.
Na gode, sai ka ƙara so.
Abokina, ni zan tafi.
A to ba matsala.
Sai an jima.
Fatan alkhairi.
Sannunku.
Yauwa Hajiya Hafsa, inkiya Hafsi.
Haka ne, na yi mamaki da aka kira ni a waya aka ce Kamal Ali yana son haɗuwa da ni. Amma da aka ce kar na faɗa wa kowa, sai zuciyata ta cika da fargaba.
Komai na buƙatar sirri ne, shi yasa muka sanar da ke haka.
Kin san Fina?
Abokiyar aiki na ce.
Zan baki aiki a kanta. Sannan kuma zan biya ki albashi adadin kuɗin da ake biyan ki har na wata 4. Kuma zan baki wannan kuɗin ne a cikin wata ɗaya. Sannan ina buƙatar sirri kamar yadda na faɗa miki a baya.
Wani irin aiki kake so na yi maka a kanta?
Duk wani motsinta za ki sanar da ni. Kuma duk wani kes da take yi shi ma ina so ki sanar da ni. Ina da ina take zuwa shi ma ina so ki sanar da ni. Sannan kuma daga ƙarshe ina so ki sanar da ni dukkan programs ɗin da take shirya.
Hafsa, sannan muna so ki gaya mana wani irin laifuka ne mutum yi a gidan rediyo suke sa a kore shi daga aiki.
Me yasa ake neman duk waɗannan abubuwan a kanta?
So muke Fina ta dinga shiga cikin masifu da matsaloli.
Hakan bai dace ba amma.
Kin ga, dakata. Na yi bincike akan tsakaninki da Fina. Na tabbata ke ce zaki mun wannan aiki. Aminu Sale masoyinki ne, shi kuma ita yake so. Kina buƙatar kawar da Fina kafin ki sami biyan buƙatar ki. Haka ne?
Za ki mana wannan aikin ne ko kuma yaya?
Tabbas kun so samun inda yake min ƙaiƙayi. Zan yi wannan aikin.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba.
Yanzu dai a taƙaice samun number account number ki.
Ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba. Dan shi tukwici da so aka yi shi ba wai ba.
Wani banki ne?
Ba zata ake yi wa mai so ba sai ya
You have a text message.
Yanzu dai ga 200,000 na ki fara riƙewa.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba ke bace da godiya, ni ne da godiya.
Mun kira ka ofis ɗin ne domin mu ji bayani na gaskiya daga gare ka. Domin yarinyar da take aiki a gidan rediyo na ji labarin kayi ƙoƙarin ba ta cin hanci domin ta ɓoye atrocity.
Kai waye da za ka yi mun irin wannan tambaya?
Ma'aikaci ne da gwamnati ta ɗauka aiki domin personally ya yi wannan tuhumar.
Kana nan baka san meye gwamnati ba, za ka iya tunkarar kowa da irin shashashar wannan magana taka.
Look, muna magana ne akan aikin gayyata ka da muka yi a ofis ɗin nan, ba wai aikin gwamnati ba. Muna tuhumar ka ne da laifi wanda idan ka kasa ba mu amsa za mu iya tura ka kotu kai da laifin.
Kai, wai kai waye ne da kake wa mai gida irin wannan tuhumomi?
Eh, ai gaskiyar na faɗa mishi kuma ka ji ta, sai dai in kana so ya maimaita maka ya maimaita. Don haka ina so ka sani doka da oda suna sama da kowa. Don haka ba abin da nake so da kai illa ka bani amsa tambayoyin da nake yi maka.
Mu ne doka, mu ne oda da sahalewar mu kake zama a nan wajen. Ko gwamnan jihar nan bai isa mun wannan abin da kake so kamun ba.
A yanzu idan na cire takarda na yi rubutu za ka tsinci kanka a gidan kurkuku. Don haka ranar Monday muna buƙatar ka ofis ɗin nan ka zo ka amsa laifin da ka aikata. Za mu zauna da kai ranar Litinin da wacce take da ƙorafi a kanka. Kuma idan baka zo ba, to ina so ka san tabbas hakan laifi.
Garba guguwa uban ƴan artabu. Kyau, lafiya lau alhamdulillah, kyautar da ka nemi ama yau za a yi ma ita. Ka duba WhatsApp ɗinka akwai wani sako na tura ma. Haba da Allah. Wannan yarinyar tana aiki a Gaskiya Rediyo, ba a so ta kwana.
Ba za ta kwana ba.
Aha, kana gamawa akwai alert. Yawwa, Alhaji, ba na gaya ma ba? To an gama. Yawwa, godiya miki. Ya Alhaji, ina ga ai sai mu wuce ko Alhaji? Yawwa Alhaji. To sai mun ji ka. Yawwa, sai mun ji.
Baka kyauta min ba, aƙalla ya kamata a ce ko waya ka yi min na san halin da kuke ciki.
Ki yi haƙuri. Abin bai ɗauki lokaci ba, kuma babu abin da ya gagare mu cikin ikon Allah.
Za ka yi min wani aiki da nake ganin kai kaɗai ne na yarda da ingancinka.
Wane irin aiki ne, Hajiya?
Akwai wasu mutanen da suka ba da kuɗi. Za a tallafa wa wayanda ba su da ƙarfi. Na yi nazarin wa zan ɗora akan wannan aikin, amma kai ne ka faɗo min a raina. Ina fatan ba za ka bani kunya ba.
Zan iya ƙoƙarina wajen in ga na riƙe amana iya yadda zan iya.
Excuse me, boss. You have a text message.
Lafiya ko jikin mama ne?
A'a, ba komai, wani abokina ne turo min da saƙo.
Kamar kana son ɓoye min wani abu.
Ban ɓoye miki komai ba.
Zan kira ka gobe, sai ka zo gida ka karɓi kaya. Akwai list na mutanen da zaka ba wa kayan.
Ta ina za ki bi ne?
Zan bi ta bayan gidan rediyo. Kana so in sauke ka ne?
Ai kuwa ta nan na biyo hanyar ba kyau. Ba zai hana ki canza ki bi ta layin transformer.
Ba komai. Mu je?
Baki kuma suwaye?
Ranka ya daɗe, gashi nan shine, ba zan taɓa yafe mai ba.
Kai, tashi mu tafi. Kin ga abin bai kai haka ba. Ni da ke za mu fahimci juna. Mu zauna mu abin nan dan Allah.
Babu wani abun bai kai haka ba. Yalla bai, mu tafi.
Kai, tashi mu tafi. Tashi mana.
Ogana magana kana zaune? Tashi da Allah.
Tashi mu tafi.
A Tashi.
Shikenan, shikenan. Tashi. Je.
Yau Khadija, ki zaɓi duk saɗin kujerun da ke ga sun miki a nan. Ni kuma zan siya miki, kamar yadda na miki alƙawari domin aurenki.
Gaskiya wannan yaya ya min kyau sosai.
Ina son shi.
To shikenan. Tunda mun gama da kujeru, dama kuma mun gama da gado. Sai su nuna mana katifinsu, sai mu je nan ma sai ki zaɓa ko?
A'a, ni gaskiya ba za a siya min katifa a nan ba.
To a ke so a siya miki?
A shagon Ibrahim Ɗanladi sabon zuwa.
Ibrahim Ɗanladi sabon zuwa? To a ina suke? A Jasu?
Salisu.
A Khadija.
Na kowa.
Ku ce gida muka zo. Dama ku ne a nan?
Wallahi mu ne a nan. Ya aiki?
Alhamdulillah. Kanwata ce kaje za mata aure, sai ta ce bata yadda a siya mata katifa a ko ina ba. Sai a wannan kamfanin naku na Ibrahim Ɗanladi sabon zuwa, shi yasa muka zo.
Gaskiya kamfanin naku yana sarrafa katifu masu kyau da kuma inganci.
Wallahi mun ji daɗin wannan bayanin naki. Gaskiya muna da katifu kala-kala.
Muna da nau'in katifu kamar su Vitafoam, Gold Foam, Uniform, Uniform Super, Royal Foam, Rumbo Foam, Awala Foam da sauran nau'in katifu muna da su a wannan kamfani namu.
Haka zalika muna murna da zuwan kwastomominmu da suke zuwa wannan kamfani namu.
Kamfaninmu Ibrahim Ɗanladi sabon zuwa.
Muna nan a number 11
Ibrahim Taiwo Road, Kano.
Gidan Hajiya Amina Yar Metu Plaza.
Shop number 11.
Wallahi YouTube duniya ce. Wallahi in dai kana YouTube ko ba za ka iya taɓa sakin ta ka kama wata harka.
Ai kwarfiya ta yi a YouTube haramun yayi.
Ɗan kwarfiya!
Na yi kwarfiyan na kwarfo, na yi kwarfiyan na haɗa kaki.
Yau na samu wata baiwar Allah na daki wuyanta.
In dai ƙarya ce. A kullum in dai na sa hoto ban yi 'yan mata ba in samu tsafafan 'yan mata 20 haka.
Dan Allah ka bari.
Baby, wannan kuma waye?
Shi ne ɗan wahalar nan da nake baka labari, wai shi so na yake har yanzu bai yadda ba.
Dama shi ne garan nan? Sannan gara.
Kaga da Allah malam ba ruwanka da.
Ta adala dakata, bana son ka saurayi na tsawa, bana so.
Kamfanin Impact Media Concept suka ɗauki nan muku wannan katajin shirin mai suna 'Yan Kwarfiya. Ɗaukar nauyin shirin Umar Babs Ɗorayi, Riyawa Yusuf Impact, mataimakin mai bada umarni Abdul Intelligence, wanda ya bada umarni Muttaka Lazio. 'Yan Kwarfiya.
Ya YouTube.
Kai baka da magana sai ta wani YouTube YouTube.
Kuma malam channel ɗita yanzu gudun wajen kusan 100,000 take yi. Labarin nan kawai gudu yake yayi haka.
Wallahi da barin ta kai kada Instagram ma.
Allah ya kiyaye. Ai ba mahaukaci ba ne. Kayan sauti ka siya normal na zamani irin na gidan rediyo da suke amfani su na muryar dum dum ta fita ko yaya.
Da ne da na fuskanta na ga sound din na iya mun. Kawai sai na je na ɗauko botiki, sai na zira kaina a ciki, sai na sa wayar a ciki, kawai sai dai boss din. Duk ba 'yan dabaru ba ne abin, duk ba kwarfiya bace bige.
Dan Allah bokiti ne ba da wannan sauti.
Wallahi
Amma ba za ta yi mu je mu sha wahala mu je mu waƙa zo ku ringa ɗauka kafin mu sa ma ku je ku ringa kwarfe mana kuna sa mana akan YouTube ɗin ku.
Kai da Allah kauce gara da Allah. Za a iya haɗa baki da su a zo a kama mu.
'Yan Kwarfiya.
Saboda tsabagen rainin hankali ko ɗora waƙa ban ba ka tura mun waƙa wajen 12,000 fa na ga an kallon maka ba ko 1,000 ba a kallon mun ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Mene?
Ta da gudun 1,000.
'Yan Kwarfiya.
Za kwarfiya guys.
Dole.
Wannan gayan ko duniya ne a kwarfiya. Kaga duk kwarfiya ta wallahi wannan in naje risina masa nake.
Sai in je in faɗa mata duk irin kwarfiyar da kake yi a YouTube duk ɗaya ne mun magana wannan.
Allah ya tsine ma.
Kuma wannan waƙar ka je ka cire ta.
A in kai daɗe kuma waƙar.
Dakata. Na gama magana.
Hey ga wannan wanda
Sai ku yi subscribing ku danna mana karrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Yusuf Mpeg. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku misalin ƙarfe 8 na dare. 'Yan Kwarfiya sun kwarfe, an kwarfe su.
Hafsat Jewel Integrate, kamfani na farko a ƙasar Najeriya da ya yi ƙaurin suna wajen saye da sayarwa gwalagwalai, kama daga ɗan kunne, awarwaro, sarƙa, zobuna, duka na gwalagwalai. Bayan kasancewar kamfaninmu a ƙasar Dubai, yanzu nesa ta matso mana kusa, domin za ka iya samun wannan kaya a Kano, Kaduna da kuma babban birnin tarayya wato Abuja. Domin neman ƙarin bayani ga al'ummar da suke garin Kaduna, za su iya kiran wannan namba kamar haka: 08065481888. Na Kano kuwa za su iya kiran 08064984192. Ga waɗanda ke zaune a birnin tarayya wato Abuja, sai su kirawo 08033057663. Hafsat Jewel Integrate, babu gara babu zago.
Tabbas idan ana dara fidda uwa ake. Ina 'yan mata da samari masu gwangwajewa da jikinsu da kayan alatu, musamman irin kayayyaki na zamani, kama daga lesuka da kuma shaddodi na zamani na musamman. Kamfanin Munzal Isa Investment mun kawo muku shaddodi daban-daban na bugawa a jarida. Haka zalika akwai lesuka kala-kala. Haka zalika muna da material na mata kala-kala. A kamfanin namu na Munzal Isa Investment muna nan a kantin Kwari number 17B da kuma 18B IBB gidan Zita bayan Stadium. A nan ne inda muka buɗe katafaren shaguna na sai da lesuka da kuma shaddudduka daban-daban, kama da irin su material, akwai irin su Kingdom Holland, Avogan, Chigamvi da kuma Vlisco Holland, Super Holland. Muna da Disco Wax, akwai Posh Holland, muna da Fashion Lace da kuma Jab Holland, muna da ABC Ingila da kuma Julius Holland, muna da Super Soft, muna da Chigan da dai sauransu. Waɗannan duka atamfofi ne waɗanda za mu gwangwaje ku kuma gangariya. Bugu da ƙari, ina masu son fidda anko na biki ko suna, Munzali Investment a nan ne inda muka fi ƙwarewa. Ango da amarya mu muke fidda ankon bikin ku. Haka ango da amarya yayin da aka samu karuwa, to muna fidda anko na suna domin mu gwangwaje yan biki kuma a sha shagali. Munzali Investment mun kware wajen fidda kayayyaki daban-daban. Dan kana buƙatar irin wannan ƙatatar lesuka da kuma material da shaddodi kala-kala, maza ka garzayo Munzali Isa Investment. Dan neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobi kamar haka: 08096662800 ko kuma 08030665300 ko kuma 07038544335 ko kuma 08181302367. Kamfanin Munzal Isa Investment mu ne na ɗaya a wajen samun muku da shaddodi da lesuka daban-daban na zamani. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Munzali Isa Investment mu ne lamba ɗaya a wajen samun muku da shaddodi, lesuka da kuma material kala-kala. Mai da riba gida sai ƙwararre. Ina kuke ma abota son ƙawata gidaje da kuma fitar da gida tamkar da kai ka ce zane ne? Albashirin kuma abota gine-gine, ga dama ta musamman. Kamfanin Kabiru Dan Zaki Building Star sun kawo muku kayayyakin gine-gine na zamani na kecere ni, wanda kai ka ce tamkar da a ƙasar waje aka gina maka gida. Maganar ƙofofi na zamani ake, maganar ƙofofi ake na bugawa a jarida, kai ka ce tamkar da a ƙasar waje aka gina maka wannan ƙofofi. Muna da Turkish door, Armor door, Israel door, Flash door, American door, security door, warding door, armor door, half glass, full glass, German door, duk a cikin wannan manya-manyan ƙofofi da muke da su. Ba a nan kaɗai muka tsaya ba. A kamfanin Kabiru Dan Zaki Building Star muna da ƙofofi irin na key, wato na tsaro. Muna da key na security door, muna da key na Turkish door, muna da key na flash door, muna da Israel door, akwai key na Chaka door, akwai American door, muna da key na armor door, muna da key na half glass door, sannan muna da key na full glass door. Haka zalika muna da jam kala-kala daban-daban, ƙofofi irin wanda idan kai gane maka shi zaka zaɓa, tamkar da kai ka ce ƙofar a ƙasar waje aka manna maka ita a jikin gidanka. Muna da key na cylinder China, muna da key na cylinder Chaka, muna da key na cylinder Turkish, duk dai a kamfanin mu na Kabiru Dan Zaki Building Star. Nan ne kaɗai muka kware wajen kawo muku kayayyaki na zamani, musamman ƙofofi da kuma tagogi na musamman. Ba a nan muka tsaya baya ba. Domin neman ƙarin bayani da kuma inda za a same mu, kuna iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka: 08145962680 ko kuma 07056804065, ko kuma akan adireshin mu da ke kan France Road by IDH Hospital number 48. A nan ne inda za ku same mu kai tsaye. Kamfanin Kabiru Dan Zaki Building Star mu ne lamba ɗaya a wajen samar da ƙofofi na zamani.
Salamu alaikum masoya maza da mata da ke faɗin duniya baki ɗaya, ne dai naku Salisu Esplani. Ina gabatar muku da wani sabon channel ɗinmu da muka buɗe mai suna Umar Faruk Mai Waƙa TV. Muna so ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Haka zalika kuma a wannan channel ɗin namu mai farin jini, wato Umar Faruk Mai Waƙa TV, za mu kawo muku waƙoƙin shirinmu mai suna Bazata, wato duk waƙoƙin da muka yi na shirin Bazata za mu kawo muku a wannan YouTube channel ɗin. Saboda haka kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Kada ku manta sunan channel ɗin shine Umar Faruk Mai Waƙa TV.
Sabon zuwa, ga sabon zuwa. Ibrahim ne ko mu kira shi da sabon zuwa. Mai sai da katifa ta amare mai karko da nagarta. Mahadi ka ture Ibrahim Tayirat in Yarda sannan ilahu na tsara. Ni ban da tsimi har yanzu ban da dabara. Dubu na salati ka ƙarawa nura. Sahar Ali har sahabbai sun zarra. Samun nasara muke ta roƙo ya Allah ba mu garkuwa. Ibrahim ne ko mu kira shi da sabon zuwa. Mai sai da katifa ta mare mai karko da nagarta. Madi ka ture Ibrahim Tairat in ka zo. Ina 'yan makaranta har ma 'yan mata. Na kira ga amare da ma yaran mata. Masu ɗinka kujera da ku cikin tallata. Ta marasa lafiya ma muna da irinta. Ta zarce saura kwari da nagarta. Bai tafin kamfaninmu ne dokin ƙarfe sabon zuwa. Ibrahim ne ko mu kira shi da sabon zuwa. Mai sai da katifa ta mare mai karko da nagarta. Madi ka ture Ibrahim Tairat in ka zo. Muna da katifar 'yan makarantar kwana. Kuma 'yan jami'a akwai tabbacin rana. Na kiran ki amarya yau dai ga rana. Har ma da uwar gida ki bar kwanan zana. Muna da katifar 'yan yara ƙanana. Ibrahim Tairat je kagun Ibrahim sabon zuwa. Ibrahim ne ko mu kira shi da sabon zuwa. Me sai da katifa ta mare mai karko da nagarta. Madi ka ture Ibrahim Tairat in ka zo. Tallata ta iso gunku kafintoci. In kun yi gadaje muna da mahaɗin bacci. Katifar ma a kujerun ku ba inci. Sannan in kun shigo muna yin sassauci. Da sauran in an haɗa akwai bambanci. Lamba 11 in kun zo kwa samu natsuwa. Ibrahim ne ko mu kira shi da sabon zuwa. Me sai da katifa ta mare mai karko da nagarta. Madi ka ture Ibrahim Tairat in ka zo. Muna da katifa kamar dai bai tafom. A cikin hajojinmu da katifar uniform. Sannan in kun shigo akwai mu da royal form. Har yau tallan da muke yi da wala form. In kuna da buƙata mu kawo muku gold form. Muke da katifa kamar dai rambo form.